Shi yasa ku yi taka tsantsan da wannan kabilanci, yan arewa, yan arewa, ku yi taka tsantsan da wannan. Dukkan yana daga cikin raya mu yan arewa. A gaya mu mutum nawa ne arewa Abuja? Sai me arewa ma da Ka'aba a cikin ta ne? Wai mutum ya ta wani arewa, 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 arewa. Ina sunna, sunna, sunna? Ina addini, addini, addini? Kuma in aka tashi harkan arewa, sai a ji a nemo maguzawan arewa a ba su mukamai don a nuna fa ba ruwanmu da wannan harka ce ta makauniyar tu. Sai a nemo kiristocin arewa a ce ku ne shugabanni, don mu nuna ma duniya kawai arewan abi ba Allah ake ma ba. Kamar dai abin da ya faru da Palestinians, abin da su ma ya faru da su, su ma maganan ƙasa kawai. Palestine, a ni matata Palestine ce, ba zan yi aure ba, ai ita ce matata. Manya manyan kiristoci da maguza su ne duk a gefe a zauna a yi shawara, mu muna neman jinin Falastina ne. Gaba ɗaya rayuwarka ka sadaukar ne jinin Falastina, ba maganan addini. To mutumin da yake kan qala Allah qala Rasul cikin hayyacin shi baya shiga irin wannan. Allah da ya yi ka bai yi ka ya sa ka cikin Falastina ko cikin arewa domin wai sun fi kowa ba. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi tsoron Allah cikin ku shine wanda. Dan haka a nemi tsoron Allah. Dan haka duk wanda ya mutu ƙarƙashin irin wannan tuta, yaghdibu li asabiyya, yana fushi dan asabiyyan kabilancin su. Mun yi fushi an taba kabilan mu, an taba ni. Duk wanda ya taba arewa ya taba ni, duk wanda ya taba Hausawa ya taba ni, wanda ya taba Kanawa ya taba ni, wanda ya taba zaki, wannan duk barbashin jahiliya ne a jiki. Idan musulunci ya zauna maka a jiki, duk waɗannan abubuwan ba za ma ka kalle su ba a matsayin komai, sai dai Allah ya ce, annabi ya ce, su za su yi maka. Yana da kyau mu waye wannan abin, a daina samu cikin wannan dauda sai ana neman haƙƙin in arewa. To ba mu za a ne mun ana maganar musulunci sai a nemo, ana maganar musulunci mu sai a nemo. To abin da mu muke sha'awa kenan, ma magana wani kabila, wani ɓangare kaza. To duk wanda yake yaghdabu li asabiyya aw yad'u ila asabiyya, yana fushi dan an taba kabilar shi ko asabiyya na ɓangaren shi, ko kuma yana kira zuwa ga wannan hanyar ta asabiyya, aw yansiru asabiyya, ko yana taimakon asabiyya wannan dan ɓangaren nasu, fa qutila fa qatlatuhu jahiliya, aka kashe shi a irin wannan tafiyar, ko yajin abin nan zanga zanga suka fito aka kashe shi a nan. To duk waɗannan kashewa da aka yi musu irin kisan jahiliya ne. Waɗannan kalmomi da ake faɗi, manzo Allah ke faɗin su a hadisi ingantattu domin ya dawo da hankalinmu jikinmu. Wannan kiraye-kirayen kabilanci, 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 kai musulmi da ka fahimta addini ka wuce nan, kaskanta ka ne a dawo da kai wannan ramin kaskantar da kai, ka wuce nan.